Bismillahirrahmanirrahim, Allah sarki, ya mananu mai hagu ya mai dama. Yau duk wanda ya yi muna mugun ya wata.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ta mu ta Gidanmu Arewa da Al'amin Sokoto TV da kuma sauran tashoshinmu na al'adun gargajiya. To barka ku da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. Shirin da mukan tattauna da jarumai waɗanda sun ka ba da gudunmuwa ta fannoni daban-daban. Kama daga wasanni irin na tauri, kokowa, sharu, dambe da dai sauransu. Yau ga mu cikin garin Jega, kuma mun yada zango a nan unguwar ina kenan?
Birnin Yari.
Birnin Yari, kuma muna tare da wani jarumi wanda shi ma wato ya ba da tashi gudunmuwa sosai kuma yana kan ba da gudunmuwa a wannan lamari na wasa, musamman wasan tauri. Amma Hausawa sun ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Lurwanu Muhammad Zidan, wanda aka fi sani da Ciyaman Taurin Jega Local Government, kuma sarkin yaƙin sarkin Kabin Jega insha Allah.
To Lurwanu, ya gida, ya aiki, ya haƙuri, ya kuma wannan lokaci?
To wallahi alhamdulillah, masha Allah, muna ƙara godiya ga Allah.
To masha Allah. Lurwanu, idan koyaushe aka magana ta wasa, ya Allah tauri ne ko wata wasa wadda mutum ke hitowa ya nuna jarumta. To tana da sila, tana da dalili. To amma kafin mu kai wannan tambayar, ba mu takaitaccen tarihinka.
To sunana dai kamar yadda na baka da farko, Lurwanu Muhammad Zidan, haifaffen garin Jega, kuma an haife ni a shiyar titin Kara, ko in ce Ƙaura, dan tsakiya muke.
Na'am.
Ba mu Kara ba mu Ƙaura.
Na'am.
So a taƙaice taƙaitawa dai gaskiya na samu halartar makarantar primary school ta boko, Model Primary School Jega. Daga nan na ƙare zuwa Government Day Secondary School Jega. Daga nan dai har gaskiya na je a wato Zaria, wato Kaduna kenan. Na haɗo diploma. Sannan kuma na dawo nan Sokoto na isa na iza digiri insha Allah. Nan Ɗan Fodio insha Allah.
To shi misali ga wasan, kafin mu je ga maganar tauri, akwai wani suna da naka jin kuma an kira ka da shi, Zidan, wanda yake da alaƙa da wasan ƙwallon ƙafa. Kafin kai tauri kai ɗan ƙwallo ne, ko kuma shi wannan sunan miya an kai ka samu Zidan?
A gaskiya ala kulli halin wannan suna suna ne tun na ƙurciya gaskiya.
Na'am.
Lokacin ina harkar wasan ƙwallo, ina yaro, ina jarunta sosai cikin ƙwallon. To har dai zan ga lokacin nan dole an ka bugo ƙwallo za a yi control cikin yara, a yi passing, a yi abu mai shawa. Sunan ne gaskiya sai na zama irin cewa Zinin Zidan, har dai sunan gaskiya zama sunan al'ada.
Har ya zama maka wani suna wanda aka kiran ka da shi.
Eh gaskiya.
To Lurwanu, bari mu duba shi wasan nan naka na tauri wanda aka fice gare shi.
Na'am.
Ba mu labari, gadon tauri kai ko sha'awa ce ko ya an kai ka samu kanka cikin harkar tauri?
So alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yadda ka yi tambaya, gaskiya ni gaskiya ban da wani uba ko uwa wanda ka harkar wasan tauri.
Na'am.
Tauri na shige shi ne dalilin abu biyu.
To.
A ban mancewa lokacin da ina makarantar Islamiyya can na ɗan yi rayuwa ta maƙera burka gaskiya gidan ƙaunar mahaifiyata.
Na'am.
So gidan su wanda aka ce ma Amuru Goji.
Na'am.
Nan gidan akwai wani tsoho da Allah ya wa cikawa ana ce mai Suleiman, Allah ka ji ƙanai, Allah ka rahama, Allah ka sa ya huta. To shi an mutum na farko gaskiya wanda na fara gaskiya sha'awar harkar tauri, dan ko shi gaskiya Amuru Gojin kusan in ce uba ne na kuma mai gida ne. To gaskiya shi an mutum na farko wanda ya fara bani asirin ƙarfe duniya. Sa'an nan na ci gaba gaskiya nan cikin garin Jega. Gaskiya in na ce ban da mai gida ga harkar tauri garin Jega, ni na yi ƙarya.
To.
Kuma ka san wanda ka adda rayuwar alfahari shi ka buɗe baki ya cika baki ya ce shi bai da mai gida.
Za mu zo kan wannan magana ta tunda abin ma ya zama ruwan dare ga 'yan taurin jihar Kebbi, ba ma wai cikin garin Jega ba.
Wallahi wannan gaskiya ne ƙwarai.
Kamar asirin da kake magana na tauri, kai ka tambaya a baka ko ganin yayi kana da wata zarumta ya baka shawara ka shiga harkar tauri?
So gaskiya kamar ga tambayar ga wannan lokaci ya ga ina da harkar jarunta ƙwarai. Don ko ga harkar dai ta ƙwallo da muka yi da farko muna ƙoƙari ƙwarai ga wannan lokaci.
Na'am.
Kuma gaskiya ga makaranta haka ma duk abin da an kai makaranta gaskiya lokacin makaranta islamiyya zan mai da abin kamar waƙa ya zan ina yi ga baki haka.
Na'am. Na'am.
So da haka ina ga cewa to wanga fa yaro zuwa gaba ga wagga hulɗa duk abin da shiga cikin duniya in Allah ya so zai zama wani abu ga abin da sa gaba.
Harkar tauri.
To shi ne sai sa ni cikin lamarin da harkar taurin sai ya fara bani abin, alhamdulillah har muka kawo haka yanzu.
Gaskiya ne. Har an ka kawo war haka.
Insha Allah.
To ka san shi mutum duk da ana cewa akwai mutum da jarumta ta yi wani ba a gane ma jarumi ne sai wani abu ya faru.
Gaskiya ne ƙwarai.
Dalilin wani abu ake gane jarumtar mutum ta hito.
Ƙwarai.
Da mi an ka fara gane jarumtarka? Wasa ko kuma mi kawwa ƙarhe an ka fara gane jarumtarka?
To alhamdulillah masha Allahu ina harkar karanta suwa na primary school Marana cikin garin Jega.
Na'am. Na'am.
So akwai lokacin da gaskiya tun wancan tsohon mulki na Atiku Bagudu sai an ka shirya wani gaskiya programs cikin Jega Model Primary School. Ba asalin ina ƙara primary.
Na'am. Na'am.
So gaskiya akwai wani abokin Allah mai cika ana ce mai Mirsul Alabuku. To sai an ka ana ce wani bawan Allah Nura Iblis, shi ma duk nan suke cikin garin Jega. Ya san don labari ina shi ya san an yi haka.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
To sai ga cewa don Allah matar tsohon gwamnan Lagos za ta zo ta buɗe wannan abubuwa da wato gwamnan yayi cikin model.
Na'am.
Za a zo a buɗe su. To sai gaskiya lokacin an ka faɗa ma shi abokin Nura suna ya zo ya gaya min cewa za a shirya programs ɗin wasu tauri, za mu zo da shi masu tauri lokacin nan.
Na'am. Kuma lokacin baka taɓa yi ba?
To ban taɓa yi a lokacin ina gaskiya ga tauri, amma sai lokacin nan ban san da wanda gaskiya wannan wasan ba.
To.
So matsayin malamin firamare shi an faɗa mai an ce faɗa min ina yin kila ya mance sai bai faɗa min ba. So ƙarfe dai 12 na rana haka sai ce to bari in je matsayin malamin firamare an gayyace mu an ce don mu je wurin. Bari in je wurin in ga miya naka faruwa wurin. In ya in shiga sai an ga ce min zirar lahiya baka shiryo ba, na ce mi ka faru halan. An ga ce ai an sa ku cikin waɗanda za su shirya programs ɗin da za a yi nasu taro domin wasa na da al'ada wadda wannan mace da ta zo buɗe wannan abin za ta ga shawa abin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tsakanin da Allah ana haka ɗin ga sai Allah ya kaddara na ce to tunda an yi haka to labari da labari. Sai shi wannan Nura ɗin da naka magana akai yana nan garin Jigan ana cewa Nura Iblis. Ya ce Allah ga ₦5,000 in sheƙa in so addinin ku ƙwara uku ko biyar in zo in ɗaya wasu ga ka a ji kunya.
Na'am.
Na ce tunu da tsakanin da Allah in na ce in taya su addinin yanzu ina iya makara amma ba su kuɗi ya je a so mi.
Na'am.
To ka san shi Allah ka iko ne. To ina zuwa wurin sai Allah ya bani nasara gagaruma an kaso da ƙwara bai aka kawo ka aji. To an ka zo wurin sai an ta ni in fara wasa wurin. Sai na zo gaban irin mai martaba sai kabin Jiga Allah ya zika Muhammad Jiga gaban ido ne sai na zo na yi wasa wurin.
Na'am.
Sai Allah ko cikin iko ne sa abin ya yi shawa sosai. Har ma an ka da mutane na zargi ga wani lokacin cewa shi abokin da zuwa wasa da ya shirya wasa da ya san da wasa sai Allah ya wasa sai ta dan kiya mai gaskiya.
Ah, shi da ya taho da shiri sai wasa ta ƙiya mai.
Eh gaskiya. Ta kiya mai gaskiya.
Kai kuma sai ta baka haɗin kai.
Sai ta bani haɗin kai tsakanin Allah.
Mi kawwa addunan ranar nan?
To gaskiya lokacin na ɗauki adda guda gaban idon sarki na taya sarki na duka na jijjige ta haka ta kare ta guntu uku. Ta ɗauko ɗagura ita ma na shura ƙafata ta guntu uku.
Ha.
Da kuma tuya da ɗagura ita ma a ginsa na kece ta. Sai sarki ya ce a bari haka nan. Gaskiya ga wani lokaci wa gaban magana ina daga duniya kowa ya jiya sarkin kabin Jega ga wani lokaci bai ko aza ɗan garin nake ba. Ya yi mamakin cewa shin wai da ma akwai waɗanga jarumai cikin gari na haka. Da kai ne buɗe ke ce min cewa ina buƙatar in an jima in iske shi gida.
To.
Ina ran nan. Ina zuwa gida na je na dawo sarki ya min gaskiya alheri sosai. To sai da bakin lokacin da an kawo cewa sarki ya bani mota, sarki ya bani mi, sarki ya bani mi, sarki ya bani mi abubuwa dai, amma dai in dai alheri tabbas sarki gaskiya ƙwarar da gaske wannan lokaci ya min alheri ƙwarar da gaske.
Ka samu alheri sosai sosai.
To wannan abu gaskiya shi abu na farko wanda na fara samun ɗaukaka ko kuma fice ga harkar tauri farko daga nan gida gaskiya.
To, daga nan cikin gida ka ci gaba da yi ko kuma an rinƙa gayyata ko wasu wasanni ne wasu wurare daban-daban ko kuma a cikin Jegan ka ci gaba da yi?
To gaskiya alhamdulillah kusan in ce ni har yau ɗin ga da muka magana kai ban da wasa 10 cikin garin Jega.
Baka yi wasa 10 cikin garin Jega ba.
Har yau ɗin ga ban su ba.
To wannan ita ta hidda kai cikin Jega. To wadda ta hidda kai duniya kuma an ka san ka fa tunda ana zuwa wurin wasanni a haɗu da jarumai kala-kala.
Wagga ita amma
Na kana zuwa Sokoto, kana zuwa cikin birnin Kebbi dai ana yin wasa tare da kai. To dole akwai wata wasa wadda ka yi wadda ƙila da makiɗan da 'yan kallon za su san da zamanka. Ina ka fara hidda sunanka duniya ta san ka?
gaskiya garin Tambuwal.
Cikin garin Tambuwal me ya faru?
Gaskiya. So gaskiya tarihin duniya gabaki ɗaya na je Tambuwal ana wasan tauri an gayyaci 'yan tauri suna da yawa sosai.
Na'am.
Kowa dai ya zo ya yi irin tashi jarunta wadda yake yi wurin. So ga lokacin nan Tambuwal sai na fara asali ɗauko yiwu abin adda. Na buga ƙasa, na buga ƙasa, na buga ƙasa, na jijjiga ta kare ta ƙi karewa. Can dai makiɗi ya zo ya bani kiɗi an ka zo an ka yi abubuwa dai wurin.
To gaskiya dama muna harka da jina'u. Sai na kira iska. To sai na kira iskan nan gaskiya duk adadin ɗuga na jijjiga haka sai da guntu yi ba ko guntu guda ba. So ƙarshe da ma abin yayi shawa yayi daɗi, to nan na fara kiran yaro ƙarami cikin Tambuwal ban mantawa.
Na'am.
Ƙaramin yaro na tuwa akan wasa tarihin balas jiya so a yi timing.
Na'am.
Sai na ba yaro addunoni kowa yana ji in yaro kada adda sai ta yi ƙara ƙat.
Sai ta kare.
To ƙarshe ma gaskiya yaron sai da an ka cika ma yaron aljihu da kuɗi sosai.
Shi kan shi yaron wanda ka ba adda ka ce ya kare.
Shi kan shi yaron.
Na'am.
Eh gaskiya akwai irin sarkin samarin Tambuwal da shi kuma ana ce mai Alayhi Bashar sarkin samarin Tambuwal da kuma ɗan sarkin garin Tambuwal wanda marigayi wanda Allah ya rasuwa. Shi ma gaskiya lokacin ya mai alheri ƙwarai da gaske. So gaskiya ita a wasan da na fara cikin duniya wadda ta fara fice gare ni gaskiya kai a rayuwana.
Na'am. Kafin mu dawo kan maganar wasanni, tunda ɗan tauri wasanni an ka sani da shi.
Na'am.
Bari mu dawo kan magana abin da ka yi magana yanzu, ka ce da ta ɓaci sai da ka kira iska.
Na'am.
Menene alaƙar ɗan tauri da iska? Sannan wane irin iska haka ne? Don yanzu kai ka yi magana a dunƙule. Akwai mutanen Kano, akwai na Jigawa, akwai mutane da dama waɗanda ma ba su jin Hausa ba su iya gane mi haka ne da iskan da ka kira.
Eh gaskiya.
Mi haka nufi da ka kira iska?
To aljani a taƙaice.
To miya alaƙar ɗan tauri da aljani?
To
Sannan a duk wani abu da za a yi ko dambe ne ko abin nan an ka haɗa da iska, dole akwai wasu matakai da aka bi a ɗauke iska ga. To shi ɗan taure waɗanne matakai yake bi ya ɗauke iska?
so gaskiya ala kulli halin kamar da ka yi tambaya.
Na'am.
Ina da mai gida mace ta cikin garin Yawuri ko in ce ƙauyen Yawuri, ban kamo suna kuma ban faɗin waje dan har yanzu tana jiranta.
Na'am. To. Na'am.
So ita na yi soyayya da ɗiyarta tun lokacin da ina farko ina yaro, don gaskiya mun yi zama Yawuri ƙwarai da gaske.
Na'am.
So ga lokacin nan ina soyayya da ɗiyarta har ta je ta haɗa ni da mahaifiyarta, mahaifiyarta dama gaskiya bokanya ce.
Na'am.
To nan na ta fara tun lokacin gaskiya ƙwallo. Akwai ta taɓa bani wata laya wadda nika sawa ƙafa da lokacin layar ɓacewa ta yi gaskiya. To ga lokacin gaskiya don da aka garin Jiga Birnin Yari ya san ni, ya san in na aza ƙwallo free kick in 100 na aza 100 zan ci. Kayan ma in buga cewa za a yi an sa kuɗi in na buga ci zan yi, duk wanda aka garin Jiga ya san da wagga magana.
Ta.
Na taɓa gwal sukura so uku Birnin Yari, duk sukura da na yi ban taɓa ci hili ko guda ba, duk free kick na nake ci. Eh gaskiya dalilin wannan free kick kawai.
Kai firiki kawai
Asali ma akwai lokacin da aka cewa to ƙwallo ma ta ƙiya min amma free kick ɗin akwai shi. So gaskiya wannan mace ta bani wannan layi ita ta haɗa ni da aljani kuma ta haɗa ni da aljana wadda duk lokacin da na je har yanzu har gobe har anjima tsakani da Allah duk lokacin da na kira iska na da niyyar wata buƙata ta karan kaina zan yi.
Na'am.
Kuma tsakanin Allah abin da ya sa ga dole ina iya zuwa ga waje ina haka in ana ga zaune ga shiya ko ga unguwa ko Jiga ko wani gari haka.
Ta.
Ai ga hacin ya biyo sai in tsaya. Muna buƙata a ba mu suyi, muna buƙata a ba mu kilishi, muna buƙata a ba mu kaza. To sai na ga cewa ga wanga lokaci girma ya kama da muna da baya, muna da yare da yawa waɗanda muna son su ma su yi suna.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
In mun ka riƙe za muka ce mu ɗora wannan abubuwa haka a rayuwa, to ta ya za a yi yaranka da a ƙarƙashin ka su ma a san su?
Gaskiya ba.
Kai kayi yaro gida ka koya mashi ma ya zo ya yi. So sai na ce to in Allah ya so in dai ba gaban irin gwamna ko sarki ko wata babbar gagarumar wasa ba, in dai abin da zan kira iska a san ina iska iri-iri ga jama'a da nake don da suna, to gaskiya sai na ajiye wani abu gefe na bari.
Gaskiya ne. Sai ka bar wannan abubuwa.
Eh amma gaskiya Yawuri wurin mace nan na fara samun iska kuma nan na wanda iska.
Me kuka ba iska ku kuma in return?
To ya danganta.
Eh, tun dai bai yiwuwa ka ɗauki iska ba ka yi mai wata hidima.
Akwai Eh to gaskiya ya danganta. Muna ba da jini
To kuma akwai hidimar da ta yadda ta addini ya yadda da ita, akwai wadda bata yadda. Kuna ba da jini na dabba.
na dabba. Eh sannan kuma muna ba da turare ga iska saboda mi kamar ka faɗi na ayi duniya responding na ba na in baka ne musanya ake yi.
Kuna ba da turare. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To lokacin da kawai iska hidima shi ma zai ma hidima duk abin da kake so a rayuwanka.
To kaga ai da ka na san da wanga bayanin ai da sai mun taho da wani abu na an gwada mana yadda aka wa ƙarhe ta dalilin iska ko ba gaskiya ba, tunda shi taurin ai akwai na wanda ba na iska ba ko?
Gaskiya akwai shi ƙwarai da gaske.
To a matsayinka na ɗan tauri, ba mu kashe-kashen tauri da akwai wanda kai ka sani.
Na'am.
Don ko wancan lokaci akwai wani ƙalubale da ga sarki na birnin Kebbi, duk da ba magana ba ce.
Na'am.
Na baka misali ne misali don ka gane abin da naka nufi.
Na'am.
Ya ba da wani asiri na dambe ya ce na tauri.
Na'am.
Ya ce to duk wanda bai iya gaya maka ga yadda aka yi a haɗa magani ba ɗan taurin ƙwarai ba ne. Kuma wannan gaskiya ce ko ba gaskiya ba ne?
To gaskiya daga irin shi nahi ra'ayi ko kuma nahi sani ko kuma nahi zance.
Yanzu maganin da haka ci kai baka iya haɗa ma kanka sai an haɗa ma.
Gaskiya har gobe har jibi ni ka haɗa ma kaina magani kuma ni ka haɗa ma magani.
To abin da yaka nufi kenan.
Na'am, to haka ina kuma gaskiya.
Eh.
Ga bayani wanga haka.
To yanzu kamar magani na tauri na ji akwai tuƙe, akwai na rubutu, ka ce kuma akwai na iska, akwai ma na ɗaura layoyi a yi.
Ƙwarai.
To ba mu kashe-kashen kai da wani da wani haka amfani da shi.
Gaskiya kusan in ce kamar waɗanga da ka faɗi ko ne wani amfani da shi. Muna na rubutu na aya, kuma muna na ci wanda muka tuƙe, wanda aka sha ga kunu, ga hura. Kai akwai wanda ma dole dole na in dare za ka kwanta bacci za ka iya amfani da shi ka yi wanka sannan ka kwanta. Kuma da ka tashi sallar subahin kuma kafin kai sallar kuma sai ka kuma wanke sannan ka tafi sallar subahin.
Na'am. Na'am.
Kamar abin lalle na ga jikinmu wanda wannan abu na sirri na wanda gaskiya in ba irin haka ba da ba mu haɗin kowa shi irin haka.
Gaskiya ne.
Dan ko cikin yara ba kowa aka ba irin abu ba saboda mi abin shi ne a ƙarshen abin da muka ƙullo alfahari shi a rayuwa.
Ba mu maganin tauri guda kamar yadda sarki ya yi mana ka ce to haɗa kaza da kaza da kaza za ka samu maganin ƙarfe.
Wannan sirri ne, akwai dalilin da yasa shi sarki ya danganta, ai sarki gaji ya gaya ma cewa shi ai ɗan sana'an magani na.
Eh. Eh. Na'am, wannan gaskiya.
So ni ba ɗan sana'an magani nake ba, abu na wanda dai ni da yara da masoya na ka iya taimaka ma ga wannan abu ba dan in faɗi ga duniya dan duniya ta amfani da wannan abu aka yi ba.
To bari mu yi maganar wasa da abin da ya yi shura ga jihar Kebbi shine yadda aka kakkare ƙarhe.
Na'am. Na'am.
Don misali yanzu jihar Kebbi suna ɗaya daga cikin waɗanda suke da 'yan tauri waɗanda Allah ya ba wannan baiwa.
Gaskiya.
Kowa hito zai kare ƙarhe.
Na'am.
Shin menene maganin kare ƙarhe daban, maganin ka ci tauri kada ƙarhe ya kama ka daban, ko duk abu guda ne? Ko akwai bambanci?
Bambanci har uku a tsakaninsu, huɗu ma.
Menene bambancin?
Akwai na tsini, akwai na kaihi, akwai na kare ƙarfi, sannan kuma akwai na tsari gabaki ɗaya wanda duka yana iya wa kowane daga cikin waɗanga.
Na'am.
To shi yana da baka sirrin akan cewa wangan nan da muka sawa mu yi amfani da shi da daddare domin da subahin mu wanke shi.
Mm. Mm.
To wanga shi an na gabaki ɗaya.
To.
Kamar muna iya zuwa yanzu kwanakin baya nan cikin garin Jiga, kamar zan ɗauko ɗan hutun labari na kan wanga abu.
Mm. To.
An ka samu matsala ana tunani shi ya son ga Jaru Jabir Ayya. Ina da sun ƙila ko bai gari ko yana da sai gaskiya dai.
Mm. Na'am.
To matsayina na dai shugaban taurin Jiga sai ƙarfe 2 na dare sai gashi su hukumar 'yan sanda garin sun kira ni.
Mm. Mm.
Na cewa ana tunanin wasu an ga mota ta shigo wurin nan ana tunanin ƙila ɓata gari ne.
Mm.
Ƙarfe 2 na dare sai na taso na hito da mashin ɗina.
Na'am. Mm.
Na ce kowa ya koma baya har jami'an tsaro da ni a gaba.
Mm.
Wani ɗan sanda ya ce in bari ya hau mashin da na ce a'a a'a bari in na wuce gaba duk abin da annan sai in ce ku taho ku taho.
To.
To na shiga gaba na je wurin gaba gaɗi.
Mm.
A zan komai yana zai faruwa misali ni dai na fara zuwa sannan kowa biyo ni baya.
Ka zama karen gwajin ruwa in kan nutse na baya ya koma.
Madalla, to kaga abin biyu kenan.
Na'am.
To kaga in an na je na ga abin lahiya launa in na ga magaman da aka su kuma abubuwan da aka su misali zai iya cutar da su al'ummar da a baya misali su kila ba su shaida ba sai in ce kowa koma ta ni abin da misali.
To na fahimce ka. Mm. Sai ka yi musu siginal kowa ya koma. To muna jin ka.
Eh to gaskiya ina zuwa wurin gaskiya sai na iske ashe abin da aka tuhuma ko aka tunani ba haka ba ne ba.
Mm. Na'am.
Dama ashe wani na yayi laifi ga unguwar sai ya zama ashe ma'aikata ne sun ka shigo na Aliero Local Government yan civil defense ba su sanar da 'yan sanda ba sun ka zo wurin arrestin ɗin bawan Allah cikin dare.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Su ko na je wurin sai na fara tsayawa sun ka farko sun ka nuna a daina ɗaga da wurin.
Na'am.
Na ce musu a'a sai na ji miya na kawo su sun ka ce musu ai ma'aikata ne sauran bayanai. To lokacin sai na ba su wanda muka tare da su dama cewa su taho sai an ka tsaya an kai ƙwaƙƙwaran bincike aka gano ko su na sai an ka wuce gaskiya.
Na'am. Mm. Wannan gaskiya ne.
Na'am.
To, mu koma kan wasanni.
Na'am.
Ku 'yan wasa kukan tashi ku bar gari ku bancin tam kayi wasa Tambuwal ka hidda sunanka.
Na'am.
To akwai wasanni da aka yi wani za ka ga ya je wasa wani gari wasa ta ba da shi ko a ƙulle shi.
Na'am. Na'am.
Ka taɓa haɗuwa da ƙalubale a ga tauraruwarka na haskawa wani ya yi maka alwashin sai ya yi yadda za a yi ya kunyata ka ya ƙulle ka ga hili?
Gaskiya an yi har kusan in ce so biyu ma ko so uku, so biyu wanda na sani.
To, to me ya faru?
To gaskiya ala kulli halin akwai lokacin da muka da samun wata matsala da wani babban ɗan taurin da aka ce ma Alulu Malam Labu birnin Kebbi yake.
Na'am. Na'am.
To sai ka buɗe baki ya ka faɗa mu duniya cewa tun da na mai ba daidai ba na mai laifi ga wani lokaci da ya ce ya rantse da Allah kan ma in dawo birnin Kebbi kuma kan kuma dawo wurin masu tauri.
Mm. Na'am. Mm.
Cikin azumi na Allah ya cikin marigayi mai Allah bugu aboki na gaba gare ya kira ni ya kawo magana ta waya.
Na'am.
Na ce to na rantse da Allah waya ga ɗaya dole in kashe birnin Kebbi na yanzu sai in tai a kashe ni.
Kai. Ka ji maza.
Ina tashi da wurin nan yayyerin ya ce don Allah malam, na ce wallahi mai rasul kaga ban tafi ba gawata ta ga magana. Tsakanin da Allah tsakanin da shi akwai kyakkyawar fahimtar da gaskiya ba a da cewa komai.
Shi Mudassir.
Shi mai rasul.
Na'am.
Ɗaya na gana tashi na bi hanya ya sani in ci zan yi babu hashi dole sai na yi.
Na'am.
Ya ce to mutum ya riƙe ni ku. Tun na ce ta zan yi sai na tafi.
Mm. Mm.
To gaskiya ina zuwa sai na yadda zango garkar dogo tambarin gaci. Shi na raye shi ya sa abin nan ya san an yi haka.
Mm. Mm.